Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a jiya Alhamis ne al'umman Najeriya suka fara wata zanga-zanga domin su nuna fushinsu ga gwamnatin ƙasar akan matsin rayuwa da tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar. Sai dai kuma wato zanga-zangar ta juye tana nema ta zama rikici, yayin da wasu ɓata gari daga cikin masu gudanar da zanga-zangar suka shiga sace dukiyoyi na al'umma tare da fasa shaguna. Hakan ya sa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi Allah wadai da tashe-tashen hankula a lokacin zanga-zangar. Sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda Bola Ahmad Tinubu ya yi magana akan wannan zanga-zanga da aka yi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da tashin hankalin da aka samu yayin zanga-zangar kuncin rayuwa da aka fara wato a sassan ƙasar a jiya ranar Alhamis. Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya, ya shaida BBC cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya san 'yan ƙasar na da 'yancin yin zanga-zangar tare da bayyana ra'ayinsu. Amma abin takaici, yadda aka fito a sassa daban-daban an bige da abubuwa waɗanda ba su bane ya kamata a gani akan tituna. An buge da cin zarafin marasa galihu da zubar da jini da kuma yin abubuwa na rashin ɗa'a da kuma rashin daidai. Wannan abun gwamnati ta yi Allah wadai da shi, ganin cewa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba an kuntata musu, an yi wa wasu asarar dukiya, har wasu ma sun rasa rayukansu, har ma da jami'an tsaro, a cewar Malam Abdulaziz. Gwamnatin Najeriya ta ce bata san waɗanda suka shirya zanga-zangar ba, waɗanda ake iya cewa ga su kuma ba a Najeriya suke zaune ba, shi yasa ba za a iya tattaunawa da su ba. Babu wani wanda ya fito in banda wanda aka tsinta a bakin titi ba. Idan mutum bai fito ba ya yi abin da yake cewa shi ya yi imani ya yi ba, ta ina za ka zauna da shi? Mu ba ma taɓa banzatar da koke-koken mutane ba, in ji Malam Abdulaziz. Gwamnatin ta ce ta san halin da 'yan ƙasa da ke ciki na matsin rayuwa, sai dai abu ne na ba yadda za a yi. Ana ƙoƙarin a ga wani mataki ya kamata a ɗauka domin a samu sauƙin waɗannan abubuwa. Masu zanga-zangar dai na neman gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu ta dawo da tallafin man fetur da shugaban ƙasar ya sanar da janye shi a ranar da ya sha rantsuwar kama aiki, matakin da gwamnatin ta ce zai yi wahala a iya mayar da tallafin. A gwamnatance, babu abin da za a ce ba za a iya yi ba saboda mulkin jama'a ke, amma akwai abubuwan da suke kusan mawuyacin abu ne, yiwuwar su dai ɗin akwai wahala, ba dan ba a san yi ba, ba dan ba a san yi ba, sai dai da misali kamar a ce mutum ya ɗebo ruwa ne a cikin kafaffiyar rijiya, kaga abin ba zai yiwu ba. Malam Abdulaziz ya ce idan mutane sun yi la'akari da abun da ya faru jiya, ba lallai su sake fitowa ba. Ai gani ya kori ji, har mutane suka ga abun da suka faru a jiya Alhamis a garuruwa daban-daban. Ka ce kuma wai za ka sake yin zanga-zanga, to bana jin an yi aiki da hankali. To masu sauraron mu, wannan shine yadda gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu ta yi Allah wadai da zanga-zangar da aka fara a jiya Alhamis sakamakon tashe-tashen hankula da aka samu a wasu sassan ƙasar. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan dambarwa. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha tamu. Ku huta lafiya.